Kuma wannan addu'a ta Arafa ita ce mafi girman addu'a da ɗan adam in ya yi ta, in dai ba wani ya yi irin ta ba, to ba wanda ya taɓa samun rana da ya addu'a irin taka. Saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mafi girman yini a wurin Allah shine yinin Arafa. Mafi darajar kalma a wurin Allah ita ce kalmar la ilaha illallah, wadda ni da annabawa ita muka faɗi. Shi yasa a wannan rana ake so kane kana addu'a, kuma kane kana yawaita la ilaha illallah wahdahu la sharika la, lahul mulku wa lahul hamd wa huwa ala kulli shay'in qadir. La ilaha illallah yuhyi wa yumit, lahul mulku wa lahul hamd wa huwa ala kulli shay'in qadir. Ka yawaita wannan zikirin, kuma kane kana shigo da bukatunka. Duk abin da kake buƙata ran nan ka faɗa wa Allah. A cikin hadisi sahihi, manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi sallama ya ce a ran nan ne Allah yake baiwa mala'iku kalmar da suka taɓa mishi ranar da zai halicci Annabi Adam. Mala'iku sun taɓa cewa Allah, ataj'alu fiha man yufsidu fiha wa yasfiku dima? Ya Allah, za ka ɗauki wani wanda zai zub da jini, ya yi kisan kai, ya yi ɓarna, ka aje shi a duniya? Sai Allah sai ba su ansa a dunkule, ya ce musu, inni a'lamu ma la ta'lamuna, na san abin da ba ku sani ba. Manzon Allah ya ce a duk ranar Arafa sai Allah ya baiwa mala'iku amsa, sai ce ku dubi waɗannan suwaye? Sai su ce ‘'ya'yan Adam ne, bayinka ne. Yaya suka zo? Sai su ce wa Allah, gashi nan sun zo kansu mutsu-mutsu, rigarsu, tufafinsu ya yi datti, ya yi ƙura. Saboda ne? Saboda neman gafararka. Sai Allah ya ce wa mala'iku, ina kafa ku shaida cewa gaba ɗaya na gafarta musu. Shine manzon Allah ya ce tun da ake ba a taɓa ganin ranar da shaidan yake kaskanta irin ranar Arafa ba, saboda ya sanya alhazai sun taɓarna, sun ta kurakurai, sun ta yin shirme, an yi ta yin abubuwa. Sai an tara su a wuri ɗaya, shaidan ya turo mutanen shi, domin shaidan yana da iko ya shigo filin Arafa, amma ba yi da iko ya shiga Mina ko Muzdalifa ko Makka, saboda Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce hatta shaidan ya yanke tsammani za a sake bauta mishi a cikin harami. To amma kaga Arafa ba harami ba ne, don haka shaidan yana watso mutanen shi ranar Arafa, su zo su sa alhazai su ta shirme, su ta kurakurai, sai da la'asar can rana za ta faɗi, alhazai sun yawaita kurakurai, sun yawaita kaza. Sai Allah ya ce wa mala'iku, to ina kafa ku shaida cewa duk na gafarta musu. Shine manzan Allah ya ce ba a taɓa ganin shaidan ya koma yana kuka, yana ihu, ya shiga uku, ya lalace shi da jama'a shi ba irin wannan rana, saboda sai da aka tara 'yan adam a wuri ɗaya, ya yi ɓarnar da ya yi gaba ɗaya, sai kuma Allah ya ce shi kuma ya yafe musu. Kaga shaidan da shi da jama'a shi sun wuni aikin banza kenan. To don haka sai Annabi a cikin hadisi yake cewa alhajju Arafa, Arafa ita ce hajji, ma'ana mafi girman rukuni daga cikin ayyukan. Kuma wannan addu'a ta Arafa ita ce mafi girman addu'a.